Gbe kuta soko ngbe zaza ya igba igba ele lo ate Kwelu.
Mai gida. Mai gida, zan wuce.
Maza do ta je buci la nobu gbogbonu degu wesba nge we wo jaza akusbala apapala padunu sumlai abe kuse hin sala si sasi binu. Ya ka je ina?
Zan je wajen suna.
Sunan wa?
Sunan ƙawata da ta haihu.
To ba za ka je ba. Ba za ka ji kunya ba. Yau ka je sunan kawanka, gobe ka je sunan kawanka, saboda Allah ba ji kunya idonka?
Kunya? Wani irin kunya kuma? Ƙawata fa ce fa, mai gida, ta haihu fa.
To.
To wani kunya zan ji?
Wata nawa ne da mun yi aure da kai?
Wata 10 kenan.
Wata 10. Amma ba ka ji kunya, ba ka yi cici ka yi kashin yaro ba. Sai kai yau ka je suna, gobe ka je suna. Kai ba za ka so ka haifu a zo maka ihu a gida ba?
Daman maganan kenan, mai gida, wai haihuwan nan, mai gida, wai wa yake ba da ita ne?
Allah ne.
To Allah ne bai kawo ba.
Allah ya ce tashi in taimako ka ko?
Gaskiya ne.
Me yasa ana hana ido barci? Ba saboda sama yaro ba?
Duk lokaci in yayi Allah zai kawo.
To Allah ya kawo, ba za ka je ba.
Ba zan je sunan ba?
Ba za ka je ba. Amma ranar sati da ya wuce ka ce akwai sunan kawanka, na doka 200 na bayar ka tafi. Yau ma ka zo akwai sunan kawanka, kai ba ka yi kashi yaro ba, amma zai ka riƙa zuwa masu Allah raya. Ban hana ba, a dan kana da kuɗi da za ka kai masu Allah raya, ka je. A dan babu kuma ka zamna.
To shi kenan, ba komai, bari.
Akwai kuɗi da za ka je Allah raya
kenan? Ina da kuɗi. Ina da kuɗi da zan je. Sai na dawo.
Kana yi kwangila cefane kenan.
Sai na dawo.
Shi yasa jama'a na ce ga ka, ka yi girma, ni kuma na yi wuya ƙarami. Ka yi kumburi. An tafi gidan suna, za a yi kwadayin fete. Kana tafiya ana yi gulmanka. Matan gwari, matan gwari. Gara da ka yi girma da ba ka yi wuya ƙarami ba, kada ce kana rami a gida.